A daidai lokacin da hukumar leƙen asirin Isra'ila, wato Mossad, ke ƙulla wata maƙarƙashiyar sirri domin mayar da tsohon shugaban Iran Mahmud Ahmadinejad kan karagar mulki, wata ɓoyayyiyar dambarwa tsakanin Saudiya da UAE wadda ke barazana ga tattalin arzikin duniya ta sake kunno kai. Masu sauraro, a yanzu duniya na sauya fasali a sirrance, kuma abubuwan mamaki ba sa ƙarewa a kullum. Amma domin samun labarai da ɗumi su ba tare da ka fasa asusunka wajen sayan data ba, manhajar Cash Paysub ta kawo muku mafita ta dindindin. A yanzu za ku iya sayan data mai inganci akan farashi mai rahusa tun daga 1 gig, 2 gig, 10 gig har zuwa 100 gig. Ba kuma za a caje ku ko sisi ba wajen sanya kuɗi a wallet ɗinku, wato funding wallet. Haka ma sanya katin kira na waya, wato airtime. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Cash Paysub. Sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu fara da batun Isra'ila. Masu sauraro, a yayin da ake tafka wannan rikici tsakanin Amurka da Iran, wasu sabbin rahotanni sun nuna wata makarkashiya da hukumar leƙen asirin Isra'ila, wato Mossad, ke kullawa ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai wani sanannen karin magana da ake cewa mulki na iya sauya kowa, amma wani lokacin rasa mulki ne ke bayyana ainihin wane ne kai. Wanda a yanzu za mu iya cewa babu wanda ya fi dacewa da wannan misalin kamar tsohon shugaban ƙasar Iran Mahmud Ahmadinejad. Sai dai kafin ku ji asalin me ke faruwa, bari mu dan waiwaya mu ga wane ne shi. Wannan mutum ya riƙe madafun iko a Iran tun daga shekarar 2005 zuwa shekarar 2013. An san shi a matsayin ɗan siyasa mai tsatsauran ra'ayi a gwamnatin ƙasar, wanda ya fito fili ya musanta kisan kiyashin Holocaust da aka yi wa Yahudawa kusan miliyan 6 a yaƙin duniya na biyu. Sannan yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka kira da a shafe Isra'ila baki ɗayanta daga doron ƙasa. A ƙarƙashin mulkinsa na Iran ta sake komawa kan shirinta na tace sinadarin uranium, wanda hakan ya haifar da zargin cewa Iran na ƙoƙarin ƙera makaman nukiliya a sirrance. Sannan an san Ahmadinejad da rashin tausayi. Ya bayar da umarnin murƙushe masu zanga-zangar nuna adawa da sake zaɓensa a shekara ta 2009. Sannan a zamanin mulkinsa ne ɓangaren shari'a na Iran ya zartar da hukuncin kisa kan ɗumbin masu zanga-zanga da gwamnati, a kuma ɗaura masu alaƙa da abokan gaba. A taƙaice, Ahmadinejad ya gina tarihin mulkinsa akan abubuwa guda uku: tsokanar ƙasashen waje, danniya a cikin gida da kuma bijirewa a ko'ina. Sai dai kuma wani abin al'ajabi ya faru. Bayan ya rasa mulki, ya koma mutum mai matuƙar sauƙin rai da son yin diplomasiya da Isra'ila. Ya sassauta tsauraran ra'ayinsa kan ƙasar, ya kuma daina kalaman ƙin jinin Isra'ila da aka san shi da shi. Sannan a gefe guda ya ci gaba da tallata sabon ra'ayinsa na sassauci. Ya fara hirarraki da yin jawabi da manema labarai inda yake magana game da al'adun waƙoƙin zamani na Iran, yana sukar jami'an tsaro kan danniya da suke yi da kuma zargi ga masu riƙe da madafun iko. Amma sai dai wani babban abin mamaki a yanzu, wani rahoto ya fito daga jaridar The New York Times wanda ya yi nuni da wata amsa mai wuyar gaskatawa. A cewar rahoton, hukumar leƙen asirin Isra'ila, wato Mossad, ta shafe shekaru tana aiki a ɓoye don ƙulla alaƙa da Mahmud Ahmadinejad, kuma ba wai don su halaka shi ko kuma su masa leƙen asiri ba, sai dai don su mayar da shi shugaban Iran na gaba. Ga abin da rahoton ke cewa: a farkon shekarar 2024, wani daraktan jami'a a Budapest ya karɓo wata buƙata daga gwamnatin Hungary. Buƙatar ita ce ya shirya taro kan sauyin yanayi ya kuma gayyaci Ahmadinejad. Masu sauraro, ku ji lamarin: taron sauyin yanayi tare da Ahmadinejad. Wannan cin karo da juna kaɗai ya isa ya sanya shakku ga hukumomin Iran. Amma a cewar rahoton, taron ya kasance wata dabara ce kawai ta ɓadda kama. Babban makasudin shine shirya ganawar sirri tsakanin Ahmadinejad da jami'an leƙen asirin Isra'ila. Sannan a lokacin shirin Mossad shine horar da tsohon shugaban na Iran ya zama ɗaya daga cikin ɗan leƙen asirinsu a ƙasar, wanda daga baya za su ɗora shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Iran. Kuma waɗannan tattaunawar ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Isra'ila da kanta ta biya kuɗaɗen tafiye-tafiyensa da wurin kwanansa, a cewar wannan rahoton. Sannan jami'an leƙen asirin sun gana da shi sau da yawa a ƙasashe daban-daban. Har ma an ce shugaban Mossad, wato David Barnea, ya yi tafiya da kansa zuwa Budapest domin su gana da shi ido da ido. Sai dai amma masu sauraro, ƙoƙarin na Isra'ila ya zo ƙarshe a watan Fabrairun wannan shekarar, a lokacin da aka ƙaddamar da wani harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila kan Iran. A ranar farkon yaƙin, wani harin sojin Isra'ila ya kai hari gidan Ahmadinejad, inda rahotanni suka nuna cewa Ahmadinejad sam bai ji daɗin wannan ba.
Kuma tun daga lokacin aka daina ganin shi har zuwa lokacin jana'izar tsohon jagoran Ayatollah Ali Khamenei, inda ya bayyana a wurin na ɗan lokaci, daga baya ya ɓace. Amma a cewar wasu sabbin rahotanni, Ahmadinejad a yanzu yana tsare ne a ɓangaren leƙen asiri na rundunar kare juyin juya halin musulunci na IRGC a ƙarƙashin ɗaurin talala a gidansa, kasancewar gwamnatin a yanzu ta gano ainihin makasudinsa. Sai dai tambaya shine, me yasa hukumar leƙen asirin Isra'ila suka zaɓe shi? Masu sauraro, manufar Isra'ila a bayyane take. Bayan barin Ahmadinejad ofishinsa, ya kuma saniyar ware a cikin gwamnatin Iran. Majalisar kiyaye tsarin mulkin ƙasar ta sha hana shi tsayawa kowace irin takara a cikin gwamnatin ƙasar. Sannan dangantakar shi da tsohon jagoran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ta yi tsami sosai. Wanda kuma a fagen siyasa kin amincewa da mutum yana haifar da ƙiyayya matuƙa da gaske. Ƙiyayya kuma na buɗe ƙofa ne ga hukumomin leƙen asiri, inda yakan zama masu adawa a cikin gida kan zama masu amfani matuƙa da gaske fiye da ainihin maƙiyan da suka fito fili aka san da su. Wanda a cewar rahoton, Isra'ila ta yi amanna da cewa irin takaicin da Ahmadinejad yake ji da shugabancin Iran, musamman ma jagoran kolin wato Ayatollah Ali Khamenei, zai iya zama wani makamin siyasa da za su iya amfani da shi wajen karya gwamnatin. Ba kuma wai don yana son Isra'ila ba, sai dai don ya daina ƙaunar mutanen da ke gudanar da mulkin Iran. Ba tabbatar da ainihin lokacin da jami'an leƙen asirin Isra'ila suka fara ƙoƙarin ɗaukar Ahmadinejad aiki ba, amma an fara tuntuɓarsa ne a lokacin da ya yi wata tafiya zuwa Guatemala a shekarar 2023. Kasancewar Guatemala tana da kyakkyawar alaƙar diflomasiyya da Isra'ila fiye da kowace ƙasa a Latin America. A shekarar 2024 kuma Ahmadinejad ya kai ziyara Hungary, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa akalla sau biyu tsohon shugaban na Iran yana ɓacewa daga idon masu tsaronsa. Kuma a wannan ɓacewar ne ya yi doguwar tattaunawa da hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad. Sai dai kuma tun daga wannan lokacin ne zargi ya fara ƙamari a cikin reshen hukumar leƙen asiri ta IRGC. Wannan zargi ya ƙaru ne a daidai lokacin da Ahmadinejad ya fara aikawa da wasiƙu zuwa shugaban Amurka Donald Trump a shekarar 2017. Amma ba a fara binciken ƙwaƙwaf ba sai da yaƙin ya ɓarke. A taƙaice dai masu sauraro, bara na haɗa muku lissafin wuri ɗaya. Tel Aviv ta kwashe shekaru, ta kashe dukiya, ta ɓata lokacin manyan jami'an leƙen asirinta akan mutumin da ya musanta kisan kiyashi na Holocaust kuma ya yi kira da a shafe Isra'ila. A ɓangare guda kuma, Iran ta shafe sama da shekaru 10 tana nuna Ahmadinejad a matsayin babban muryarta da ke adawa da ƙasashen yamma. Daga baya kuma ta gano cewa wataƙila zai iya yi mata butulci, kuma wannan ne yasa suka masa ɗaurin talala a cikin gida. Yanzu kuma bari mu duba wata babbar ɓaraka da ta ɓullo a ɓangaren tattalin arziki a yankin Gulf. Masu sauraro, tsawon shekaru da dama ana kallon ƙasashe guda biyu wato UAE da kuma Saudiya a matsayin aminai kuma ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a yammacin Asiya. A jumlance ma za a iya cewa ƙasashe biyun ne ke da iko da manyan asusun arzikin ƙasashen duniya masu sarrafa kadarori na sama da dala tiriliyan 3. Ƙasashe biyun sun yi matuƙar ƙoƙarin abin da za su iya na janyo hankalin manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe na duniya, kamfanonin zuba jari masu zaman kansu, masu sarrafa kadarori da kuma kamfanonin ƙasa da ƙasa da ke neman gajiyar haɓakar tattalin arzikinsu. Amma yanzu wannan kyakkyawar dangantakar ta shiga cikin matsala a cewar wani rahoto na Bloomberg, wanda wannan kamfani na Bloomberg ya ginu ne akan tattaunawa da ma'aikatan banki, masu zuba jari da kuma masu gudanarwa sama da 12 a faɗin duniya. A cewar rahoton, wasu daga cikin manyan kamfanonin Wall Street sun fara shirin ko ta kwana na tserewa idan har rashin jituwa ta yi kamari tsakanin ƙasashen biyu. Wanda abin da ya sanya wannan fargabar mai sauƙi ne idan har Saudiya da UAE suka ci gaba da nisantar junansu, da ƙarshe kamfanonin duniya za su tsinci kansu a wani yanayi na dole su zaɓi ɗaya tsakanin kasuwanni guda biyu mafiya muhimmanci. Kuma bambance-bambance tsakanin ƙasashe biyun ya daɗe yana daɗa girmama sosai. Wanda masu sauraro, manyan kamfanonin zuba jari guda biyu da waɗannan ƙasashe ke da su ya haɗa da Public Investment Fund na ƙasar Saudiya wanda ke da sama da dala tiriliyan 1. Sannan kuma da Abu Dhabi Investment Authority wanda shi ma ke da sama da dala tiriliyan 1. Wanda ya zama wannan rashin jituwa na ƙoƙarin haifar da sakamakon da ya wuce ɓangaren hada-hadar kuɗi kawai. Duka ƙasashe biyun sun ɗauki matsaya daban-daban dangane da rikice-rikicen da ke faruwa a yankin a yanzu haka, ciki har da ƙasar Yaman, Sudan da yankin Kahon na Afirka.
Sakamakon wannan yasa wasu kamfanoni suka fara bayar da rahoton fuskantar jinkiri wajen samun bizar kasuwanci a ƙasar Saudiya. Wasu kuma daban suka ce sun fuskanci jinkirin da ba a saba gani ba wajen hada-hadar kuɗaɗe tsakanin bankunan Saudiya da kuma na ƙasar UAE. Sai dai kuma babu ɗaya daga cikin ƙasashen guda biyu da a yanzu ya amince akwai wata alaƙar siyasa da waɗannan matsalolin da ke faruwa da kamfanonin suka bayyana. Amma a ɓangare guda kuma, masu fashin baki sun yi imanin cewa gasa tsakanin ƙasashen biyu za ta iya haifar da ƙaruwar haƙo man fetur a duniya. Idan kuma har duka ƙasashen guda biyu suka ƙara yawan man da suke haƙowa don kare kasuwanninsu, to farashin mai a duniya zai fuskanci faɗuwa matuƙa da gaske, wanda wannan zai zama ya yi tasiri sosai a kasuwannin makamashi na duniya. Sai dai babbar tambaya a ƙarshe shine, shin za su iya haƙura da wannan gabar domin ceto tattalin arzikinsu, ko ko za su zuba ido masu zuba jari na ƙoƙarin ficewa da kasuwanninsu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da kafin mu karkare, ga wata sanarwa. Akwai wani sirrin kasaita da kwarjini ga duk mai son barin kyakkyawan tarihi a duk inda ya gifta, wato kamshi da turare. Kamfanin Ahali Islamic Medicine and Perfume sun zo muku da zafafan turarukan fesawa na alfarma da sace zuciya. Sun tanadar muku da launuka daban-daban tun daga kalar gold, kalar ja, shuɗi har ma da baki. Ba kuma anan kaɗai suka tsaya ba, ga mata da kuma ma'abota son kamshi a ofis, Ahali sun zo muku da turarukan wuta wanda aka sarrafa da tsantsar itatuwa masu albarka, wanda zai tabbatar da nutsuwa da kamshi mai ɗorewa a cikin gidajenku da ofisoshinku. Ku gaggauta mallakar naku yanzu domin nuna bambancinku a cikin jama'a. Ku tuntuɓi Ahali kai tsaye ta wannan lambar domin yin oda. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.